Ɗan Auta TV.
Kai,
Yawwa yawwa yawwa.
gudun me kake haka?
Dole in gudu baba. Da Allah da annabi. Mu je a sake ta kawai dan Allah baba ka saka min ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai yanzu matar kake wannan gudun?
Abin da ya fi haka ma wallahi tallahi zan yi.
La ilaha.
Wallahi abin da ya fi haka ma zan yi.
Amma wallahi an yi asara. Wallahi tallahi kai da za a ji tsoronka, wai kai kake jin tsoron matarka, da yake kai soko ne kai shashasha.
Baba baka santa ba ne, wallahi ba labarin ta kake ji. Tab!
To shige mu je kai gurin.
Wa.
Shige mu je.
Ni dai kawai in ka je ma baba, ko da ba na nan in ka je kar ka ce na ka ƙara ka kawai ka ce mata a yi a daɗa haƙuri in ta ce ka ƙara ta i kawo kai ka ce ba komai.
Eh.
Dan Allah ka taimaka mini baba.
To shige mu je na ji.
Ni wallahi baba ba na son zuwa da kai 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 ka je da kanka.
Mutum da mata kai yanzu banda soko ne kai yanzu matar ta kake wannan gudun. Wallahi ba ƙaramin asara akai ba.
To baba ka yi gaba da ka sa da a gaba.
Kai.
Salata bin carab.
Kai.
Ya shiga uku.
Salamu alaikum. Ladidi. Ladidi. Wannan. Ladidi.
Na? Sannu da zuwa baba.
Shigo mana. Kake rabewa. Shigo cikin gida.
Sannu da zuwa.
Ladidi. Wannan wane ne?
Mijina ne.
Yanzu abin da yake kin kyauta kenan? Yanzu ya je ya gaya min irin abubuwan da yake aikata masa, ki sa shi aiki, ki dake shi, ki zage shi, ki sa shi wanki, ba shi da sakat a matsayinsa na mijinki.
Baba wallahi tallahi ba abin da na masa. Wallahi shi cikin gidan nan ma da daɗi da babu daɗi ni ba gaya wa kowa nake ba kuma ba na cewa komai, haƙuri nake yi. Kuma duk wani biyayya na aure a gidan nan in ya ce na masa ina yi masa wallahi. Ina yi.
Kai matsayin mijinki.
Ita?
Ni baba?
Ita?
Yaushe?
To.
Au. Ki hana shi abinci?
Kai?
Ni?
Da wace irin ɗabi'a ce haka Ladidi?
Ni?
A guje fa na ga yaron nan. A guje. Zai faɗa gida. Na ce lafiya, ya ce wai kin hana yi sakewa, kin kullum ke kenan ki zage shi, ki ci mutuncinsa, ki sa shi wanki, ba cin mutunci ba irin wanda ba ke masa.
Mun yi haka da kai?
Awo, gaya maka ya je yi?
Zuwa ya same ni.
Eh.
Ki dake shi, ki zage shi, ki ci mutuncinsa, ki
Eh.
Duk ita kaɗai.
sa shi wanki, abinci ma ba kya ba shi ci bawan Allah nan.
La kai.
Na ce to ni ba zan ɗauki wannan ba, in dai yadda na haifa ce wallahi bata isa ba.
Ta. Ta. Ta.
Baba ni?
Gashi wannan gaya miki?
Yaushe muka yi haka da kai wata ƙulla haka ji tsoron Allah tsoho. Ni mun yi haka da kai? Yaushe na ganka ta kai ba za ka yi gidan nan na ce bari in rako ka.
To lalle na yadda kanka ya taɓa.
A na taɓu. Kai a gidan da dai abin da ba haka ba zan ce.
Ni?
To shikenan tunda ka ci haka ni zan koma Ladidi.
Yawa to.
Samun ka yi baba. Ya taɓi jam.
Abin da ya gaya min kenan.
Na ce me tsoho. Na ce me tsoho.
Kace ta dake ka, ta zage ka, ta sa ka wanki, ta sa ka wanke wanke, da ɗiban ruwa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yanzu na zo dan sasanta ku, ka kare ta ni a gabanta.
Me ƙarya ɗan wuta kan ajiba ya mutu.
Au, haɗila.
Wallahi tallahi.
Baba rabu da shi.
Shikenan ni zan koma.
Yawa to bari baba.
Madalla, Allah ya albarka,
Yawa.
Amin baba.
Allah ya albarka.
Abin abin.
Madalla.
Yawa bari raka shi.
Madalla. A'a. Ba sai ka raka ni ba, na gode.
Dan Allah in raka ka.
Zauna a gidanka.
Dan Allah in raka ka.
Wallahi ba za ka bi ni ba kuma. Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin ya Allah. Amin. Amin baba na gode.
Madalla.
Na gode a gaida su Aisha.
Ba insha Allah saji.
A gaida kowa da kowa.
In Allah ya yarda.
Yawwa. Ni? Ni? Me na maka?
Ni kake so ka shiga tsakanina da iyayena?
Oho.
To me na maka?
To ka gani?
Na maka wani abu a cikin gidan nan?
To.
Tashi tsaye.
To tambaye shi.
Shine nake tambayan ka ai ni me na maka ka je ka kai ƙara na gidanmu, me na maka?
Wallahi wallahi ban san ma na je ba. Kuma kin san menene, kin san da iskokai. To da iskokan da suka zo ina ga suka kai ni gidan. Yawwa, da suka kai ni gidan shi da ba san me suka faɗa ba, ko haka suka ce ko yaya.
Kai ina maka magana kana magana da yatsun hannunka?
Ba san
Ni nake maka magana Jatau, ni ne nake maka magana. Me na maka? Na maka wani abu a cikin gidan nan?
Wallahi sharrin
Da ba za ka sami. Oh, ka ji, oh, ina zuwa.
Wayo, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza mata al-abdu, yayin da bawa ya tunzura ya mutu, na ga uku, na ga uku. Yanzu yake nan ka ja kanka, ka ja kanka, ka ja kanka, ka ja kanka. Gahi nan, ai gahi nan, gahi nan. Yau yake nan ka banu. Kana zaman zaman ka ka haɗe, ka saba haɗiye abubuwan nan. Amma yanzu ka je ka gaya babanta, yanzu cin mutunci a kai da zai ƙara. Da ka yi haƙuri, da ka yi haƙuri, da ta haka mutu faru ba. Allah la Allah muke haƙuri na girma Allah ke haƙuri, da na ina ban gaya mata haka ba, da na ina ban faɗa mata haka ba. Kaga shi ko baban da yadda na gaya mata na ce idan mun zo da Allah da Annabi san maganar da zai faɗa a iya bakinsa, ya zo ya banda a ciki, ya sa ni a ciki. Dan Allah.
Me kake cewa wai?
Na'am.
Me kake cewa?
Da ne da aike.
Me kake cewa?
Eh. Na ta ne da aike.
Jatau? Jatau?
Na.
Ba za ka zo ba?
A'a, ni na isa. Na'am.
Ga kaya nan na ce.
To.
Wane irin kaiwa ciki? Zuba su a wajen. Zauna. Wankewa za ka yi.
Ye?
Na ce wankewa za ka yi.
To. To.
Ka wanke mun su su fita.
To. To. Du?
Ba za ka wanke mun ba kenan?
A'a.
Ka wanke mun su.
Ya ba sabulu.
Su yanzu su fita. Ga omo, akwai omo a ciki, na sako da omo. Wallahi in ka batar da omo nan sai ka samo shi.
To ai ba kai ba ne ba.
Kar ka wanke ka. Wai menene ne?
A'a.
Wani abu aka maka?
Ya Allah, bacci nake ji na da Allah.
Bacci?
Eh wallahi.
Kaga kayan nan? Wallahi sai ka wanke su tas. Kuma idan ba su wanku ba, ba bacci kake ji ba, ko me kake ji ba za ka yi shi ba, sai ka sake wanke kayan nan sun fita. Kaga in baka wanke kayan nan ba, kaga abinci? Ba za ka ci abincin dare ba, ballantana ka ci na safe, ballantana ka kama hanya ka ce za ka shiga ɗaki na ka kwanta, wallahi sai dai ka kwana a tsakar gida. Yawwa, ka kuma wanke shi ya fita. Tunda kai ka iya gulma da munafurci, ba abin da ka iya sai gulma da munafurci. Ka ɗauki kafanka ka je ka samu mahaifina ka je kana maganganu. Duk abin da na maka ba za ka zauna mu yi da kai a cikin gida mu yi mu gama ba, sai ka ɗauki kafa ka je ka shiga tsakanina da iyayena. Ko so kake su tsine min kenan ko?
Duniyar Ɗan Auta TV.
Ɗan auta, autar sarkin barkwanci.
TV ne nashi sannan mai inganci. In kun kalla za ku gane kwai bambanci. Na YouTube ne tunda kun san baya tozarci. Nishaɗi ne tsangwaranta cikinsa da inganci. Hoto tartar murya ku jiyo ta da kyan nagarci. Kuma Ɗan Auta ya ƙware a fannin barkwanci. Fim ɗin ƙauye har na birni za ku ga bambanci. Ku dai mu tafi mu garzaya Duniyar Auta TV.
Masu sandan